Yanzu za ku yi mamaki, yanzu a Jordan idan mutum zai auri mata, ba za su taɓa yadda ya aure ta kuɗi a hannu ba. A ce sadaki ka bayar duka, ba za su taɓa yadda. Sai dai ka ba da kaɗan, amma za a bi ka dinari 3,000. Dinari 3,000 nan suna da yawa. Kowane dinari ɗaya yanzu ya fi 2,000. Ku lissafa min 2,000 sau 3,000. Kai ya kai 3,000 ma. 3,000 sau 3,000 miliyan nawa ne? Miliyan 6? Na ‘yan kasuwan ne. Miliyan 9. To miliyan 9 nan ba za a karɓe ta ba. Za a je kotu a ɗaura aure, a je Ministry of Interior, Wizaratu Dakhiliya, a je a ɗaura auren, a baka takarda, ministan cikin gida, ma'aikatan cikin gida su sa hannu, komi an yadda da auren, alƙali ya ɗaura auren ya baka takarda, a je a maka sitamfin a can. Za a rubuta ana bin ka miliyan 9 bashi. Amma za ka ba da wani abu, akwai mu'ajjal, za ka ba da ko miliyan 1 ko miliyan 2, wannan duk abun da aka da na ga wanda ya ba da dinari 1 ma, kama a ce 3,000, amma ana bin sa me? Ai 3,000 naira ko? Ana bin sa kuma miliyan 9. To wannan kuɗin da za ka zo bayan an yi aure ka ce za ka ba wa matan, ba za ta karɓa ba a doka. A dokansu na al'ahwalu shaksiya nasu ba za a karɓa ba. Kawai dai tana bin ka bashi. Shi wannan kuɗin yaushe za ka biya? Ran da ka sake ta ko ran da ka mutu? Me yasa ba za a karɓa ba? Wai kar ka walakanta ta. In kan fara mata wani walakance ta ce to ba ni sadaki na ka sallame ni. Kuma wannan kuɗin masu yawa ne, sun fi ƙarfin talaka ya iya ba da su. Ba ni sadaki na ka sallame ni. Duk miliyan 9 a wajen talaka. Kaga dole ka fara ba da haƙuri, ina gani. Sai haƙuri. In kuma tsautsayi ya sa ka sake ta, to za ta je kotu. Dole ka biya wannan kuɗi. Idan kana da shi ka biya, in baka da shi dole a sa maka cikin albashinka nawa ne, sai an san nawa ne albashinka. Nawa kake ɗauka, kaza kake ɗauka, to duk wata za ka kawo kaza, a haka za a fidda wannan kuɗi. Kaga cefenenka sai a hankali. To haka suke su kuma a ƙa'idan su, wai duk don su tsare auren ne. Ko ka ce za ka bayar, gashi dai shari'a bata ce haka ba. Amma dai haka suke yi a kanunul ahwali shaksiya nasu. So da haka sai zama wannan wata garkuwa ne wanda mace za ta samu ta riƙe. In ka ce za ka mata kishiya, sai ta ce to ba ni sadaki na ka je ka auren ka, kuma ba ka da wannan. Don wata za ka auro ɗin ma abin da za ka bayar ɗin bai kai wannan ba, sauran bashi za a bi ka. To wannan duk wasu abubuwa ne aka shigo da su a zamantakewan aure wanda gaskiya sun saba wa shari'a. Amma wanda suka fi su muni su ne mutanen Tunis. Ban san yanzu ko wannan dokan an ɗauke ta ba. Shi ko ba za ka sake matar ba ma sai an je kotu. Baka da daman ka ce na saki matana. Sai an je kotu an ga cewa dalilin da yasa ka ce za ka sake ta ya kai ai saki, in kotu ta baka izini sannan ka sake ta, amma in kotu bata baka izini ba, ba za ka sake ta ba. Kuma idan za ka ƙara wa kishiyarka mata, za ka ƙara aure kenan, ko za ka yi wa matarka kishiya nake son in ce, to shi ma sai uwar gidan ta yadda a rubuce, ta yadda ka mata kishiya, an je kotu an tabbatar da wannan. Eh, a je kotu gaban alƙali ga takarda na lalle ya matarsa ta yadda ya ƙara aure, sannan sai ya ƙara. Amma ba haka ba za ka ƙara ba, za ka cutar da ita wai. Wannan duk an yi wannan a Tunis. Ban san yanzu ba da bayan an cire Zainul Abidin ko abubuwan sun canja. So kaga mu sai ka ga mu muna da yanci da yawa a nan fa. Muna da yanci ba kaɗan ba. In baka sa abin da ke faruwa a wasu ƙasashe ba, kaga sai ka ɗauka kana cikin wani takunkumi ko wani abun nan, kuma ba haka ba.
Tashar Sunna TV. Tashar Sunna TV.